Mu a Zamfara, kamar yadda kace, gaskiya a state ɗinmu ya yi ƙaurin suna bisa ga wannan hare-hare da kashe-kashe da sace-sace da ake yi.
Mafi yawanci ba hakan nan kara zuba ake ɗaukar su a makama a ba su ba, sai an fara ba su miyagun ƙwayoyi sun sha.
Gadarar da muke da shi da cewar namu ne shugaban ƙasa, cewar zai taimaka wajen samo mafita, abu ya zo ya gagara.
To sai na duba na gama, maimakon in an zauna a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, to ni me zan yi a kai tunda ni ɗan sanda ne a lokacin?
A duk ƙasashen da anka ci gaba a yau, ana amfani da na'urorin leken asiri da na'urorin zamani wurin tafiyar da tsaro, wanda a namu an sha koke-koke a kan cewa a daina combat approach to irin internally infected, wato kalubalen tsaro na cikin gida.
To yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka kora wajen mu, yanzu zamaninmu ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga hannu. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce eh. Na ce so ku zama. Ina da sharadi. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.
Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar kullum, wannan mako ma za mu taɓo batutuwa da ke sosawa mutane rai, musamman dai matsalolin da arewa ke ciki har kullum, kama daga tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Akan wannan ma za mu ɗora tafiyar wannan mako, a dakace mu. To masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Daga cikin batutuwan da za mu duba wannan mako akwai batun da ya shafi satan yaran makaranta, wanda kusan yanzu abin na neman ya zama ruwan dare, wanda sabon abu ne amma yana neman ya zama ruwan dare a wannan yanki namu na arewa maso arewacin Najeriya. Sannan kuma a baya-bayan nan an ga yadda aka nemi datse abinci ga yankin kudu, musamman bayan an yi ta samun kashe-kashen al'ummar Fulani da Hausawa a yankin kudu. Ita ma arewa ta yi bore inda aka so a datse abinci zuwa wancan yanki, musamman saboda a san su ma wannan yanki na arewa suna da muhimmanci da kan rawan da za su taka ga ci gaban wannan ƙasa namu Najeriya. Sannan kuma akwai batun jihar Zamfara, wanda kusan shi ma babbar matsala ne da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kama daga satan yara da garkuwa da mutane da ta'addanci kala-kala da ke faruwa a wannan yanki. Kaɗan daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a yau. Sunana Muhammad Sani Abubakar. To masu kallo, muna tare da baƙo na musamman wanda dai ba baƙon fuska ba ne a zauren namu na yau, Malam Nastura Ashir Sharif, wanda shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato CNG. Malam Sharif, barka da shigowa.
Assalamu alaikum Malam Sani, sannunmu da wannan lokaci.
Ka ji jadawalin abubuwan da za mu taɓo a zauren namu na yau. Bari mu fara da wanda kusan za a ce ya ɗauki hankali a baya-bayan nan. An saci yara a Kagara, an sata a Kankara, an sata a jihar Zamfara. Abun tun ana rabon Najeriya da aji batun satan yara tun batun 'yan matan Chibok da na wanda aka yi na makarantar 'yan maza a Yobe a Dapchi. An ɗauki lokaci, kwatsam sai ga abun kuma ya zamanto sabon salo, wanda aka yi a Kankara ma shugaban ƙasa ma na jihar Katsina aka yi wannan. Abun ya zo ya ɗauki wani sabon fuska. Ya kake ganin, musamman aka yi dubi yadda kuke yunƙuri na kira da haɗin kan al'ummar wannan yankin kan yadda za a fita cikin irin wannan ƙangi? Ya kuke kallon wannan sabon abu da ya ɓullo?
Assalamu alaikum. Wannan abu dai kamar yadda kowa ya sani abu ne mai tada hankali.
Mai kuma sa mutane cikin firgici da ɗimuwa. A ce yara ƙanana da ba su kai shekaru 18 ba suna makarantu, a je ana ɗaukar su a tafi da su, sai bayan wani lokaci da kwanaki an biya diyya sannan a dawo da su. Da farko, kamar yadda na sha faɗi, lokacin da aka ɗibi 'yan mata makarantar Dapchi, wato gwamnatin Najeriya ba ta yi abin da ya kamata ba. Saboda bayan an kwashe su da yadda aka kwashe su, abin inda ka san dirama haka aka yi shi, da yadda aka dawo da su. Muka yi ta wato kiraye-kiraye gwamnati cewa ta tsaya ta binciki al'amarin nan, gwamnatin ta ƙi tsaya ta bincika. Bayan wani lokaci, ɗaya daga cikin jami'an tsaro na ƙasa wanda yake aiki da wani babban jami'in tsaro na kayan ciki masu 'yan sandan ciki, ya fito ya faɗi cewar da hannun shugabanninsu aka shirya wannan abu, har kuɗin da aka je aka nema aka biya diyya ta euro miliyan 4, ya faɗi inda aka kai kuɗaɗen, account da aka sa kuɗaɗen.
'Yan sandan ciki.
Amma gwamnatin Najeriya ta yi biris da wannan labari da bayani da wannan jami'i ya fito da shi, aka ƙyale saboda ana son shi wanda abin ya shafe shi a ciki.
Bayani.
Tun daga lokacin ni na yi magana cewar in dai gwamnati za ta ci gaba da cewar ana ɗiban mutane ta je ta biya diyya, to ta buɗe kamfani ne ga wasu mutane sun samu sana'a yi, a haɗa baki da jami'an tsaro, a haɗa baki da mutane na cikin gari da sauransu, a kwashi yara a tafi da su, a je a biya kuɗi a dawo da su. Kuɗaɗen da gwamnatin nan take biya ake dawo da yaran nan, idan da jami'an tsaro ta ɗiba masu yawa ta kai su kula da tsaron waɗannan makarantu, da ya fi mata sauƙi. Domin ba zai yiwu a ce saboda wannan 'yan ta'adda da suke zuwa suna ɗiban yara a ce za a dakatar da makarantu, a dinga kulle makarantu ba. Yanzu daga yin na Katsina, daga yin na Zamfara, Sokoto sun rufe makarantu, jihar Kano ta rufe makarantu, jihohi da dama sun rufe makarantunsu. Ai ba zai yiwu a ce har mun kai wannan matakin da su wannan 'yan ta'addan suna da irin wannan tasiri a cikin tsari na rayuwarmu da har za su dakatar da karatu ba. Kaga abu na farko da za a yi shine a tanadi tsaro a dukkanin makarantun, tunda an san an fara wannan abu, to a tanadi tsaron da ba za su iya zuwa su iya fin ƙarfin jami'an tsaron da suke gadin waɗannan makarantun ba. Amma kana nan, saboda nuna maka gwamnati ce duk bata sa kanta ba ta ga damar gyaran abun ba. Na san kana hawa kan titi daga nan Abuja ka tafi zuwa Kano, ko kai hanyar Lokoja ko hanyar Minna. Kana kallon kamfaninnika da suke yin aikin tituna, za ka ga Hilux guda huɗu, biyu a gaba biyu a baya, da mutum ɗaya a tsakiya a mota guda ɗaya, bature ƙwaya ɗaya. Injiniya mai kula da kallon gyaran titi ko wani abu, an sa masa mobile guda Hilux guda huɗu suna gadinsa. Kowace Hilux tana ɗauke da aƙalla mutum biyar ko huɗu. Kowace Hilux guda ɗaya mobile police ne mai makami na gaske da bindiga babba guda 10 a gabansa, guda 10 a bayansa, ko takwas a gabansa, takwas a bayansa. Amma makarantu an ba su da mai gadi buzu kurin da aka kawo aka ajiye a wajen. Banda sanda ba shi da komai. To yanzu za ka iya gaya maka ce wai da gaske ake, wai gyara ake so a yi ko ana so a tsare rayuwar mutane? Duk jami'an tsaron an ɗauko su sun tafi an raba wa manyan mutane su a cikin birane suna gadin su da kamfaninnika da bankuna da sauransu. Su kuma makarantu da suke talakawa ne, 'ya'yan talakawa ne, tunda duk wanda yake babban jami'i a siyasa, tun daga kan kansila zuwa mai ba wa ciyaman na local government shawara, ba wanda ɗansa yake zuwa nan makarantu na gwamnati, babu. Shi sa ga ba wanda ya damu da wai a kai tsaro, amma yi preempting kar ma abin ya faru ma, za ka ga ba a yi ba. Sannan ka shigo jami'an tsaron dama can sun kaɗan.
Tabbas.
To an ɗauki kaso ɗaya bisa huɗu nasu duka suna bin manyan mutane da gadin kamfaninnika da kan tituna da irin wannan cibiyar sadarwa, wannan mast da suke sakawa.
An aikin alfarma. Eh, eh.
Da aka kai suna wajen, suna irin wannan guraren. Shi sa waɗannan mutanen za su shigo ƙauyuka, su zo makarantu, su je su ci karensu ba babbaka. Ka duba ko na Zamfaran da aka yi ko na Kagara da aka yi. Ka duba tsawon lokacin da suka ɗauka a gurin har suka tafi, suka tafi, suna tafiya su tsaya su yi harbe harbe su kuma yin gaba.
Ka duba tsawon lokacin, amma babu enforcement, ba a kawo sojoji ko 'yan sanda ko jami'ai za su yi maganta abun ba. Saboda haka tun daga farko dama abin da ita gwamnati take yi ba ta yi shirin tinkara wannan al'amarin da kawo ƙarshensa ba. To yanzu gwamnatin tarayya shekaran jiya shugaban ƙasa ya ce, ko jiya ne, ya ce jami'an civil defense a kai su su dinga gadin makarantu. Wannan abu ne mai kyau, amma suna da yawa da za a kai su su gadin makarantun, tunda waɗannan mutanen sukan iya zuwa su su 50, su su 60, su 70.
Suna kuma da makaman da zai iya.
Da makaman da yawwa. In ka kai yanzu civil defense guda uku makaranta, wancan su su 40, ta yaya za su iya tinkararsu? Ba su iya tinkararsu.
To amma a wannan abu ne da ka faɗa wanda kusan dukkan al'umma an san su.
Yeah.
Me yasa al'ummomin nan da abin ya shafa, shugabanninsu har yanzu ba za a ce ba sa komai ba, amma dukkan mu mun san cewa abin ya gaza.
To, da farko su gwamnoni idan kai musu magana za su gaya maka su ce da kai maganar tsaron ƙasa ciki da wajen ƙasa haƙƙi ne na gwamnatin tarayya.
Musamman gwamnoninmu na Arewa. Eh.
A bisa tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya. Haƙƙi ne gwamnatin tarayya kula da ɗan sanda da soja da duk wayannan masu ɗamaras. So su suna nuna cewa tun daga nan damar da suke da ita ƙanƙanuwa ce.
Eh. Amma an zo harkar siyasa suna juya jami'an tsaron.
Eh, su ai wannan buƙatar kansu ce, ta ƙashin kansu ce, ba buƙatar al'umma ba ce.
Al'umma ba ne.
Shi sa za su tsaya su yi wannan. Za su ɗau kuɗi ko ya ne za su kashe su yi abin da suke so. To tun daga farko lokacin da wannan abun suka fara tasowa su bai girma ba. Tun a lokacin gwamnonin ya kamata a ce sun zauna sun kalli abin, sun nazarce shi, su duba cewar wace hanya za mu ɓullo wannan al'amarin ne. Na farko dai za mu yi amfani da ƙarfin bindiga ne? A'a, za mu yi amfani da ƙarfin bindiga kuma mu yi amfani da hanya ta tattaunawa domin nemo matsalar al'amarin nan?
Mm.
To duk sai a kowa sai ya koma ya zauna yana kallon cewa ai abin ba a cikin birni ake yin sa ba inda muke da gwamnatin da nan ne aka taɓa ba za mu iya mulki ba.
Mm.
A ƙauyuka ake da dazuzzuka. Saboda haka yasa sai suka ba abun ba su ba shi muhimmancin da ya kamata su ba shi ba. Da ba su ba shi muhimmancin da ya kamata su ba shi ba, sai abin ya dinga girma, ya dinga buɗawa, ya dinga girma yana buɗawa har ya kawo wannan matakin da muke kai.
Mm.
Amma har yanzu ina gaya maka idan ana so a gyara, za a iya gyarawa. Gwamnatin Najeriya tana da ƙarfin tattalin arziki da za ta iya tinkarar wannan matsalar gadan-gadan tayi maganinta.
Mm.
Misali yanzu, 'yan bindigan nan ka ji kwanaki ana hira da wani a cikinsu.
Mm.
Ya ce ai da ka san za ka je ka sayi burodi haka suke zuwa suke siyo bindigogin gasu nan ko'ina. Me yasa gwamnati bata datse hanyar shigo da burodin nan ba, shigo da bindigogin nan ba?
Mm.
Kana ji na?
Mm.
Da ta so ta datse shigo da shinkafa 'yar waje, kalli yadda ta yi ta datse hanyar.
Tabbas.
Har kashe mutum suke in ya ɗauko buhun shinkafa guda ɗaya.
Sosai.
Me yasa ba a datse hanyar shigo da makami ba? Saboda ba shi ne abin da ya dame su ba.
Kuma an waye gari wasu daga cikin shugabannin sukan ce ma su a'a mun san waye suka yi ɓarna kaza. Amma ba a fito an gaya wa mutane su waye ba.
Kuma ba a ɗau mataki ba.
Kuma ba a ɗau mataki ba.
Shi sa na gaya maka ba a ga damar abun ba. An kai matakin da mu mun fara zargin cewar gwamnatocin nan suna barin wannan tashin hankalin ne don a ɗauke hankalin mutane daga me suke yi na ɓarna da amana da aka ba su da dukiyar ƙasa da sauransu.
Na ɓarna. Mm.
Saboda idan ƙasa a zaune lafiya take, kowa yana harkarsa yadda ya kamata, za a dinga kallon su. Sun ce sun ciwo bashi kaza. Me aka yi da wannan bashin? An ce za a aiki kaza, ina aka yi da aikin? Ya aikin yake? Yanzu misali, tun da gwamnatin nan ta shigo take zancen maganar matatar madatsar ruwa ta Mambila da za a yi lantarki a gurin nan.
Mm.
Yau shekara 6 tana waƙa a kan abun.
Har yanzu.
Har yau ɗin nan babu wani abu da aka je aka kai bulo, bulo ne da ka sani inci 6 ko inci 9 ko ƙwaya ɗaya ba wanda aka kai gurin. Ko yau da gwamnonin North East suka gama taro, gwamnonin Arewa maso gabashin nan suka yi taro yau, sun yi magana akan wannan abu.
Eh, eh. Amma daga inda aka sha shayi a nan maganar za ta ƙare.
A nan za ta ƙare. Su mutanen kudancin Najeriya wanda suke cikin gwamnatin nan, duk wani Aiki da aka ɗauko za a yi wa gwamnatin ƙasar yankuna na arewacin Najeriya mai muhimmanci.
Mm.
Za su yi amfani tun daga ministry ɗinsu har zuwa kan idan suna da minista a wannan gurin. Su ta daƙile aikin su kuma wakilanmu 'yan arewa, ma'aikatan gwamnati da na majalisun ƙasa da muke da su, hankalinsu baya kan wa'annan ayyuka na al'ummarsu.
Sosai, sosai.
So da kawai sai su samu dama sai su yi suppressing aikin, sai su danne abin. Sai a ɗau shekara shekaru ana yi. Yanzu ba ka manta ba, ai a farkon shekarar nan gwamna, ministan ayyuka Fashola ya ce wannan titi da ake tsakanin Abuja zuwa Kano ba za a iya kammala shi ba sai 2025.
25, ƙwarai da gaske.
Me yake nufi? Dama da ya aka yi masu kai da aka fara aikin.
Sosai, sosai.
Ai sai da ko aka zauna a council aka ce an yi awarding aikin. Amma in dai za ka sako aikin a cikin kasafin kuɗi na ƙasa, sai sun cire shi daga ciki. Sun cire a 2016, sun cire a 2017, sun cire a 2018. Sai a cikin 2000 tsakiyarta aka ce an yi awarding aikin ba tare da appropriation ba ma. Aka ce kurin an yi awarding contract ɗin. Sai su ce wai ai wannan titin ba shi da wai matsayi na kuɗi da zai kawo wai tattalin arziki.
Matsayi na ci gaban tattalin arziki.
To aka yanzu da aka Kano
A ce hanya daga hanyar Kano a arewa dai ba ta da tasirin tattalin arziki.
ba ta tattalin arziki in ba a raina mutane ba.
Eh. Eh. In ban mance ba ma, kamar akwai lokacin da aka yi wani kasafin kuɗi wanda ƙungiyoyinku na gamayyoyin arewa gaba ɗaya kuka zauna kuka yi filla filla da kasafin kuɗi.
Sosai kuwa.
Kuka fidda gurabe da nan an yi cuta nan ba a yi ba, nan an yi cuta nan ba a yi ba.
Ai tun da aka yi Najeriya aka yi wa mutanen Arewa. Oh yes. To bari in hutashe da kai.
Kuka yi tutsu amma kamar magana.
Eh, tun da aka yi Najeriya ba a taɓa yin kasafin kuɗi da aka yi wa mutanen Arewa hannun wakaci ka tashi ba irin na 2016 da 17 da 18.
Eh. Eh.
Duk, duk ayyukan da aka ɗauka muhimmai duk suna kudancin Najeriya.
An yi ba su. Mm.
Nan na faɗa maka akan road infrastructure, tituna, manyan tituna na yanki.
Mm. Mm. Mm.
Gaba ɗaya jihohin North East, jihohi guda bakwai, naira biliyan 13 aka saka musu. Gaba ɗaya jihohin North East.
Eh.
North West wanda su suka kawo ƙuri'a da aka kafa gwamnatin aka sa musu biliyan 15.
Eh. Eh.
Amma Lagos Ibadan Expressway shi shi kaɗai, ba South West ba. Lagos Ibadan Expressway shi shi kaɗai.
Wanda da ƙyar aka ƙwaci kai ma a eh.
Eh, aka sa masa biliyan 71.
Shi kaɗai ya ninka yankin arewa na arewan gaba ɗaya.
Shi shi kaɗai, shi shi kaɗai.
Mm.
Ko muka je muka nuna wa gwamnati da shugaban ƙasa cewar wannan rashin adalci ne. Mu ba mu ce kai ko rashin adalci ba.
Eh.
Cewa muka yi wa kowa adalci. Kar ka zalunce mu, kar ka bari a zalunce mu. Ba mu ce ka ɗau haƙƙin wani ka ba mu ba.
Eh. Sosai.
Amma sai ya ce a'a, shi ba zai komai a kai ba saboda yana riba da su Bukola Saraki, yana kallon su Bukolan da ake zagin su a lokacin, ake kallon kamar ga wasu wanda ba sa ƙauna Najeriya da Arewa.
Mm.
Su ne suka tashi suka je ƙoƙari suka ɗauki wasu 'yan ayyuka oversight function suka ɗaɗɗora a Arewa. Shi ne ɗan compensating Arewa a lokacin.
Mm. A wayannan abubuwa kun fito da su, kun yi iya ƙoƙarin da za ku yi har an kai ga nuna wa shugaban ƙasa abin ya ci tura. Ina ga wakilan jama'a wanda da su sai da yadda su kasafin kuɗin nan zai wuce. Yunƙurin da kuka yi ba da ta gagara ta shugaban ƙasa ba ku waiwaye su ba ne?
Ai su suka ma fara kawowa suka ɗaga mana karan suka ce ga abin da ake faruwa. Muka tashi tsaye aka ce to za a yi wani abu da aka zo bai yi ba, sai suka je suka yi ƙoƙari suka duba wasu ayyuka irin 'yan ƙanana ɗin nan suka dinga saka su kamar shi wannan titin, sai suka ce to a bi shi a lillike ramuka inda ya ramuka haka.
Mm. Eh.
Aka bi shi aka yi masa liƙe-liƙe shi na Abuja zuwa Kano ɗin da sauransu. Su sun yi iya ƙoƙarinsu a wancan lokacin da muka yi wannan abun da mu da su.
Eh. Eh.
But mu koma magana da muke kai kan zancen da nake gaya ma na tsaro.
Eh. Mm.
A tambayi gwamnatin shugaba Buhari yanzu.
Mm.
Shugaba Buhari ya yi ta ƙirari kan zancen cewar gwamnatin tarayya ce take da soja da sojan sama da sojan ruwa da ɗan sanda da Road safety da waye da waye da waye a kan maganar tsaro lokacin shugaba Jonathan.
Mm.
Ce duk saboda haka ko me ya faru laifin gwamnatin tarayya ne.
Tabbas.
To yanzu shi Allah ya zo aka sa shi a gaba aka ba shi.
Sosai.
Abin bai tsaya ba, ya ci gaba, ya zamanto yanzu muna da jiha ta kai 10 wacce akwai wannan rigingimun na satar mutane da farmakai da ake kaiwa da ƙauyuka da sauransu da waye da waye.
Mm. Mm.
To sai ka auna a nan gurin daga hawan shugaba Buhari zuwa yanzu jami'an 'yan sanda guda nawa ya ɗauka aiki?
Mm.
Soja guda nawa aka ɗauka aiki?
Mm.
Su civil defense ɗin guda nawa aka ɗauka aiki?
Mm.
Tun daga nan kullum na gaya muku cewar tun daga nan za ka gano cewar ba da gaske ake yi ba.
Ba yadda za a yi ƙasar da ake cewa mutanenta sun doshi miliyan 250 a ce jami'an tsaronta
ba su kai 400,000 ba.
Ba ta yadda za a yi hankali ya karɓi wannan a ce da gaske ake wai ana so a kawo ƙarshen wannan fitina. Da farko ka auna ka gani. Yanzu inda mun ce da Boko Haram kawai ake faɗa a tsakanin Yobe, Maiduguri, Adamawa.
Adamawa.
To yanzu ana satar mutane na gaske a jihar Taraba.
Sosai.
Ana yi a Bauchi. Kaji, kaji, kaji guda biyar kenan ko? In ka zo North West, ana yi a Katsina, ana yi a Zamfara, ana yi a Sokoto, ana yi a Kebbi, ana yi a Niger, ana yi a Kaduna, ana yi a Kogi, ana yi a Nasarawa.
Tabbas.
Har Kano, ko a yau a Kano an je ƙauyen Rano Rurin, an je an buɗe wasu mutane wuta, an kashe mutum uku, an ɗauke mutum ɗaya. So ka auna za ka ga kana da jiha ta kai 15 da ake wannan tashin hankali.
Kuma a arewan nan fa jihohi 19 ne gaba ɗaya.
To. Ai jihohin da kake jin ba ka jin labarin wannan abu a cikinsu ba su wuce ka ce jihar Kwara ba. Da maybe jihar Gombe. Plateau ma ana yi.
Ƙwarai.
Ana yi, Nasarawa ana yi, ga Niger ana yi. So a North Central State wace jiha ce ba a yi?
Kai.
Lokaci Adamawa su bayi da yawa. To, kana maganar jami'an tsaron nan ga su ga yanda yawansu yake. Sannan ina kullum na daɗa faɗa maka gane gama a farko fa. In ka kasa jami'an tsaron gida huɗu, kaso ɗaya suna cikin birni.
Ana aikin alfarma.
Ana aikin alfarma. A tsarin da ake a ƙasar nan yanzu, akwai local government guda da za ka je ka ga gaba ɗaya ɗan sanda da yake aiki a ƙaramar hukumar mutum 18 ne.
Gaba ɗaya da girma.
Tun daga kan DPO har zuwa ƙarshe su 18 ne.
Ikon Allah.
To mutum 18 ɗin nan ka bar su ma ka ce su yi maka gadin iya ƙwaryar shi wannan ƙaramar hukuma, babban birnin.
Eh, cikin ƙaramar.
Cikin ƙaramar hukuma, tunda ka ga a cikin 18 nan, ɗaya yana bin chairman na local government, ɗaya yana can ƙofar gidan hakimi yana gadi, ɗaya yana secretariat ta local government yana duty, yana canja wani, yana zuwa yana dawowa. A ƙarshe za ka je ka tarar da waɗanda suke station suke yin aikin ba su fi su 10 ba.
Kuma a hakan ma an sa checkpoint ƙila a wata kafa a garin.
A hanyar shigowa.
Sosai.
Ranar kasuwa kuwa duk suna bakin kasuwa sun je sun kafa checkpoint.
Sosai.
To wannan ƙwaryar ƙaramar hukuma kenan.
Sosai.
Ina ƙauyukan da suke kewaye da ita ƙaramar hukuma, wanda wata ƙaramar hukuma za ka ga tana da ƙauyuka da Za ka gan su guri, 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 guri.
An fi mutum 500,000. Sosai.
Akwai gurin da za ka iya yin tafiya ta kilomita 50 ko 100 babu jami'in tsaro ko guda ɗaya a wannan yankin.
Kuma duk cikin ƙaramar hukuma guda ɗaya.
Kuma a cikin ƙaramar hukuma guda ɗaya ke. Ta ya za ka ce da gaske kai kana shirin wai daƙile wannan harkar ta rashin tsaro?
Sosai, sosai, sosai.
Ka gane ko?
Ƙwarai.
Kuma tun farko yanzu gwamnatin tarayyar nan kwanakin baya aka ce ƙarƙashin ministan matasa da waye da waye, gwamnati za ta ɗauki mutum 1,000 matasa aiki. Ka san wannan matasan me sunansu?
A'a.
Army vote ne. Sojojin zaɓe ne wayannan. Ana so ne a kewaye wasu yara mutum 1,000 ana biyan su wani albashi. An ɗora musu igiya a wuya ta jam'iyyar nan take ba ku wannan kuɗaɗe, saboda haka in zaɓe ya zo ku za ku zo ku taimaka a tabbatar da an tsare ƙuri'unta yadda in an ci gaba da gwamnati za ku ci gaba da samun wannan kuɗi. Ana kifar da wannan gwamnatin ba ku da wannan kuɗin, ku daina samun sa. Shi ne aka zo aka ce za a ɗauki mutum 770,000 a matsayin wayannan abin. Ko kuma wancan wani lokacin da aka wannan abin, har ake ta faɗa da minista da majalisa da waye da waye.
Tabbas. Sosai, sosai, sosai.
To tsaya.
Sosai.
Ana maganar tsaron ƙasa mai mutum miliyan 250.
Eh. A neme su aikin 'yan sanda.
Ana cewar ga wai iya jami'an tsaron gaba ɗaya ba su kai su 700,000 ba, har da custom da immigration ma duka haɗa su a ciki. Ba su 700,000 ba. To wa'annan gashi wai kaje kana cewa ka ɗebo in the first place.
A biya su albashi kawai.
To shi akwai abin da zai yi wa ƙasa babu kwanciyar hankali da zaman lafiya ne?
Sosai.
Ai zaman lafiya shine farkon abin da ƙasa take nema, kuma haƙƙi na shugaba na farko a kundin tsarin mulkin Najeriya da duk duniya da ga mutane suna da cikin gwamnati shine ya zamu yi protect mu kiyaye rawukanmu da dukiyarmu da jininmu da lafiyarmu.
Sosai.
Shine farkon abin da ake.
Sosai.
To ba ku je kun yi mai da hankali akan wannan ba. Yanzu bari in baka misali. Idan da daga lokacin da aka fara wannan abun, gwamnatin tarayya ta zo ta ce to kowane local government a kawo mutum 500 Matasa majiya ƙarfi, a je a musu training na mobile police.
Za a ga canji tabbas.
A yi musu training ne da za su yi, tunda wannan abin sabo ne ya zo mana, wannan harkar kidnapping ɗin da wannan bandit ɗin da ƙauye da daji. A koya musu yadda ake faɗa a cikin daji, da yadda ake faɗa a cikin sahara, da yadda ake faɗa a cikin duwatsu. A koya musu wannan abin da techniques ne da ake iya sata mutane, da ake iya tracking wanda ya saci mutane. A zuwa ɗeba misali yanzu Katsina Local Government, ana yi a Batsari, ana yi a Sabuwar Local Government. Ka ɗauki yara mutum 500 daga wannan wurin. An yi training ɗinsu, an mai da su jihar su, an ce ku je ku yi aiki a ƙaramar hukumar da aka ɗauke ku, kuke 'yan can, ku je ku yi aiki a wurin. Ka tura su, sun san duk saƙo da lungun da yake ƙauyukansu. Daga ƙauye kaza zuwa ƙauye kaza akwai fadama. Daga ƙauye kaza zuwa kai akwai sarƙaƙiya kaza. Daga ƙauye kaza zuwa ƙauye kaza akwai sarari. Sun san dama gurinsu da komai. Ka ba su makamai, ka haɗa su da ku jami'an tsaro, ka gani cikin kwanaki za a murƙushe duk wanda suke tawaye.
Tabbas.
Amma saboda wannan, kamar na gaya maka, zargin da muke yi, ita gwamnatin tana ganin cewar wannan rigingimun suna ba ta dama ta samu kwanciyar hankali, ba a sa mata ido akan ina ta yi da kuɗaɗen take cewa ta ranto, ta sai da wannan, ta sai da wancan, tana cewa ta aiki ba. Ina kuɗaɗen su, ina aikin yake?
Kai jama'a. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawa namu take kasancewa da Malam Nastura Ashir Sharif, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa baki ɗaya. Wasu abubuwan abin takaici, abin kuka. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya kan matsalolin da wannan yanki ke fama da su. Mun taɓo ɗaya daga cikin abin da ya cike ciwo mutane tuwo a ƙwarya, batun satan yaran makarantun nan da ma wasu matsalolin tsaro da suke shige mana gaba. Ɗaya kuma daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankalin mutane musamman a 'yan kwanakin nan na baya shine badakalar kashe Fulani da aka yi ta fama da su, ana kashe ko kuma al'ummar Arewa a wasu yankuna da sassan ƙasar nan, wanda an yi ƙorafi, an yi kuka. In ban mance ba ma, wasu daga wannan yanki sun yi kewayen wannan yankuna na kudu maso kudu, kudu maso yamma da ma wasu yankunan kudancin baki ɗaya wajen jawo hankalin shugabanni da manyan waɗannan yankuna don nuna musu illolin da ke tattare da abin da ke faruwa ga al'ummar Arewa a yankunansu, musamman a gujewa wa batun ramako da za a iya fuskanta idan wannan matsala ta ci gaba. To, ana iya cewa an yunƙuri, amma yunƙurin bai yi tasirin da ake tunani ba, wanda ya kai ga al'ummar masu kai kayan abinci yankunan da ke wayannan yankuna da ake ta matsan fama da su suka tirjiya. An ɗauki sati guda da datse abinci da wannan yanki, wanda ga dukkan alamu an kai ga wasu mutane na ƙorafi na yankunan kudu kan abinci ya yi ƙaranci da makamantansu. An janye yajin aikin nan a cikin wannan mako, amma duk da haka ana ganin kamar wata barazana ce da zai nuna al'ummar yankin Arewa suna da wata rawa da za su taka, musamman aka yi la'akari da gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaba da tattalin arziki da haɗin kan ƙasar nan. Mu sake dawowa kanka, Malam Nastura Ashir Sharif, ka ga rawan da masu kai kayan abinci wannan yankuna suka yi, duk da an yi asara, wasu sun kwana a jeji, wasu kayan ma masu lalacewa ne, an yi asara. Amma dai yankin da aka datse su daga kai wannan kayan abinci sun jijjiga. Ya kuke kallon abin gaba ɗaya?
To, wato abin da mutan Arewa suka nuna nan su ne sun nuna cewa su wayayyun mutane ne, ko mutane da suke wato girmama wato rabbil adama, wato humanity in general. Su mutan Arewa sun nuna gogaggun mutane ne su. Lokacin da aka taso ake wannan kashe-kashen, duk lokacin da wani sa'insa ya taso da gwamnatin tarayya da mutanen kudancin Najeriya, ba wai da Arewa ba, da mutanen kudancin Najeriya da gwamnatin tarayya, sai mutumin kudu ya ɗau makami ya soma kashe mutumin Arewa. Tun daga lokacin Sani Abacha, Tun daga June 12 lokacin Janar Babangida zuwa Sani Abacha, haka wani abu suke faruwa. Mutan arewa lokacin abin ya fusata su ma su ɗau su je su ramuwa, a bi ƙasar ta shiga cikin rigima, a kashe mutane da yawa da sauransu. To amma daga wannan lokacin mutan arewa sai suka yi wani amfani da ilimi da hankali, sai suka janye. Kaga lokacin da aka zo aka yi Nnamdi Kanu ya tayarwa da mutanen arewa a kudu yana kashe su. Mutan arewa ba su yi ba a 2017.
Mai da martani
Suka zuba hukuma ido te wani abu ba te ba. Aka zo yanzu suka yi mana wannan abin lokacin zanga-zangar EndSARS ɗin nan. Nan ma suka farwa mutan arewa, wanda mutanen da aka farwa aka kashe su aka kona musu dukiyoyinsu ba jami'an gwamnati ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba kuma 'yan sandan SARS ba ne su, balle ma a ce suna mutane ne 'yan ƙasa kullum masu kasuwanci da neman abincinsu, amma a kashe su. Gwamnatocin mutanen kudancin Najeriya ba su tashi tsaye sun wani abu akan abin ba. Ita ma gwamnatin tarayya ta kasa yi. Yanzu aka zo wannan abu da suka taso da Fulani. Rigimar nan rigima ce tsakaninsu da shugaba Buhari da jam'iyyunsa. Suna kallon cewar jam'iyyar APC, wato da alamunta yana nuna ba za ta ɗau mulki ta maiwa da mutanen kudu ba. Shi ne yasa kaga duk an ƙirƙiro wa'annan fitintun da kaga ana yi tun daga kan Revolution Now da EndSARS protest da wannan da ake ta wannan makiyaya Fulani, ba wani abin da Bafulatani ya musu.
EndSARS,
Gani suke yi bari su tada hankalin ƙasa domin a ce a ɗau mulki a ba su, saboda suna kallon lokacin June 12 da OPC da NADECO da suka dinga kashe mutanen arewa a Lagos da Ibadan da sauran wuraren ƙasashen Larabawa. Wannan dalilin ne ya sa a 99 aka ɗauki mulki aka ba Obasanjo Bayarabe ɗan uwansu. So da haka suke kallon wannan formula ne ita za su sake amfani da ita domin yanzu mutan arewa su ɗau mulkin su miƙa musu. Wannan shine dalilin. To sai mutan arewa sai suka ƙi dakata su ce bari a tada hankali a rusa ƙasa, sai aka ƙyale su. Suka gama abin da suke yi. Aka nan Abuja aka zauna duk aka yi wa meeting ɗin. Ni ina cikin meeting ɗin ƙungiyoyin su wayannan mutanen da yadda aka yi tsari aka ce a je a yi wannan.
A datse abinci.
Datse kai duk kayayyakin da ake ai kayan suke ƙona dama. Da dabbo da shanun da wani su suke ƙona ko? To a daina kaiwa.
Eh, sosai. Wanda kuma baya ga ƙonawa da shi suke ci.
Shi suke ci. To abin da mu manyan ba su, inda manyan arewa ba su yi mana adalci. Da manyan shugabanninmu da gwamnoninmu da zaɓaɓɓunmu na majalisu sun san cewar mutumin kudancin Najeriya ya fi mutumin arewa buƙatar zaman rayuwar Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Ya fi shi buƙatar ta. Amma saboda kullum bai mutumin kudu ya taso yana a raba Najeriya, sai mutumin arewa ji kamar an ce in an raba Najeriya shi an masa haihata haihata da aljanna, ba shi babu aljanna alƙiyama, sai ta da hankalinsa. To sun ɗauki wannan siyasa suna amfani da ita, suna sa mutumin arewa ya dinga sakar musu wasu damammakin da ke damarsa ce. Misali da zan baka. Allah Ubangiji shi halicci ƙasar nan Najeriya. Ko da Bature ne zai haɗa mu ya ce Najeriya, amma bisa abin da Allah ya amince da shi ne, da Allah bai yarda ba bai sai haɗa mu ya mana ƙasa guda ba.
Tabbas.
Da ya ƙasar Allah sai raba ta gida huɗu ko uku. Na farko ya yi Bayarabe, sai ba Bayarabe tattalin arzikin ƙasar nan. Bayarabe shi ke tattalin arziki saboda shi ya fi kowa zama a cikin gwamnati tarayya tun daga farkon ƙasa, ya fi kowa yawa. Saboda haka babu wanda ya kawo cin hanci da rashawa da share ƙafa a saci dukiyar gwamnati irin Bayarabe. Saboda haka sai zamto su suke riƙe da tattalin arzikin Najeriya. Ka fahimce ni ko? Su suke riƙe da services, ayyuka. Bankuna ne, kamfanuka na inshora, kamfanuka na fensho ne, lauyanci da harkar jarida, duk su ne suka yi yawa a wurin nan. Ka ji inda Allah ya yi su mu? Sai su kuma matsorata. Sun iya surutu su yi ihu, iyakar su kenan. Sannan sai i kuma Inyamuri. Sai ba Inyamuri hikima kasuwanci, saye da sayarwa. Ba Najeriya ba, the whole of West Africa, Igbo shi ke controlling kasuwancin wannan yankin. Bai zauna a cikin gwamnati ba, ya daɗe a cikin gwamnati ba, amma Allah ya mallaka masa kasuwanci sama da kowa a ƙasa.
Kasuwanci.
Sai dai sai ɗauko mutumin kudu maso kudu, sai ajiye tukunyar man fetur a gurinsu. Ita ake ɗiba ake sayarwa ake yin abin da ake a ƙasa. Saboda haka suna kallon su ne suke kawo abinci kan teburin ƙasa. Shi kuma mutumin arewa sai Allah ya ba shi yawa.
Da girman ƙasa da hikima ta mulki da siyasa. Ka ji uku abin da Allah ya ba shi kuma arewa ko? So ka gan ka kalli a rayuwar gaba ɗayan, waye yake da baya buƙatar ɗan uwansa a cikin wannan haɗakar da aka yi?
Babu.
Kowa yana da buƙatar wancan ko ta wannan ko ta nan ko ta nan ko nan. Haka Allah ya haɗa. Bayarabe sai riƙe abin da Allah ya bashi, ya ƙi yadda ya saki inci ɗaya na wannan abin da Allah ya bashi. Shi ma mutumin South South zai ce shi ke kawo man fetur, sai an ƙara kuɗin sa ya fi na kowa, aka ƙara masa. Jiha ɗaya ta ƙasar kudu maso kudu abin da take karɓa, sai ka haɗa jiha biyar bakwai arewa ba ta karɓa abin da jiha ɗaya ta karɓa a kudu ba.
Sosai.
Ka gane ko? Ibo shi yake riƙe da kasuwanci. Ka je jihar Kano yanzu, ba ita ce cibiyar kasuwancin arewa ba?
Sosai.
To Ibo ya fi kowa ƙarfin tattalin arziki a Kano da kasuwanci. Dan me shi mutumin arewa za a ce sai an riƙe nasa, an raba nasa, kowa an bashi nasa?
Ba zai iya zuwa?
Ka gane? Su kowa riƙe abin da Allah ya bashi. Amma shi mutumin arewa da Allah ya bashi kawai wannan shugabanci na siyasa da iya jagoranci, sai aka ce shi dole sai ya yi kawo nasa, an yi sharing, kowa ya karɓa yana yi. Ka gane me nake nufi?
Na gane ƙwarai.
To tun daga nan gurin ka san ba su zaman lafiya ba. Dimokuraɗiyya duk duniya cewa aka yi aiki ne na harkar ƙirga. Wanda ya fi yawa, wanda aka ƙirga masa ya fi yawa nasa shine winner kawai, shine da abu.
Sosai.
So da haka dan me ma aka kawo mana zancen cewa a zo a dinga wai rotation, juya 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 juya.
Karɓa karɓa.
In haka zai juya juya, me yasa aka ba mutumin Niger Delta kuɗi sama da kowa a ƙasar? Saboda shi ke kawo man fetur.
Sosai.
Me yasa Ibo ya zo ya mallake kasuwanci, bai za a yi kasuwancinsa iya inda yake ba? Ya zo ya shigo cikin mu, duk ya mamaye kasuwancin mu a cikin mu. Shi kuma Bayarabe ya mamaye gwamnatin tarayya da bankuna da komai da komai na hannunsa.
Sosai.
Ka gane ko? To sai aka ce sai a raba. To wannan duk da ka gani ana kallon wancan abu ne, shi sa suke mana wani abu. To sai mutan arewa suka ce to bari mu nuna musu ilimi. Kullum suna cewa muna yin kisan ƙare dangi, muna sai yau duniya aka wayi gari Yarabawa suna zuwa da su da Inyamurai suna kashe, su je rigar Fulani su kashe yara 'yan ƙasa da shekara 10, 'yan shekara 1, 2, 3, 4, 5, a yanka su, a giddiba su. Duk duniya ta ga wannan, amma aka yi shiru. Muka yi shiru, muka haƙura, muka ce mutanen kar su rama, su saurara. Aka zo aka yi wannan tsarin a nuna cewar mu mun fi su sanin ciwon ran ɗan adam. Mun fi su kuma wayewa da sanin abin da ya kamata. In sun kashe mutane a can, wanda za mu kashe a nan ba su ne su kashe wancan mutanen na can gurin ba.
Sosai.
Kuma mu ka san musulmi muna kallon haƙƙin rai yadda yake a addini yadda aka nuna shi. So da haka wannan shi sa muka ƙi yadda da a je a karkashe mutane.
A je a rama.
Muka bari sai muka nuna zamani a duniyance, mu nuna musu iyakacinsu. Duk da an samu wasu a cikinmu sun ƙi ba da haɗin kai. A haka mutane suka dinga yi lodi, suka dinga fito da kayan bayan an ba da notice na kwana 7 cewar a dakata. To whatever the case, an janye. Sakamakon shigo shi gwamna Yahaya Bello da ya zo ya tsaya cikin al'amarin kuma ya jajirce, ya nuna dattako, ya nuna sanin ya kamata, inda ya ce ku me matsalolinku, suka faɗi matsalolinsu nan.
Dukiyarmu na zuwa ana lalata.
Ana kashe su, ana ƙona musu dukiya. Sannan in suka ɗau kaya daga arewacin Najeriya, daga North East, in ka ɗauka za ka tafi South East, sai ka wuce checkpoint guda 105.
An rinƙa tare ka.
Akwai checkpoint na sojoji wanda kowanne ka je akwai wanda 7,000 7,000 ake ba su, akwai wanda 6,000 6,000 ake ba su. Ka ga inda ka wuce checkpoint mai guda bakwai ka kashe 70,000. Ka wuce guda 10 mai shida ka kashe 60,000. Daga North East kan ka je South East sai ka kashe sama da 460,000, wanda extortion ne da kake bayarwa ga jami'an tsaro da kuma banda 'yan iskan gari da za su tare ku sai su kun ba da kaza.
'Yan iska.
Wannan shine. To ya wuce gaba, ya yi ƙoƙari, ya ja nuna gwamnatin tarayya abin nan har doka an yi, an je kotu, kotu ta ba da gazeti cewa federal government take controlling titina. Ta ce a daina wannan abun, amma ba a daina ba. To yanzu shugaban gwamnatin tarayya ta ɗauki abin, ta ce dole sai an za a dakatar da wannan abun, kuma za su duba maganar diyya da sauransu da suka biya da sauransu. To da manyan arewa sun gane, duk lokacin da mutumin kudu ya zo ce a raba Najeriya, mai sauri mu je mu ɗauko map mu ce a zo a zauna a raba, mu mun gaji. Ba wanda zai ƙara maganarsa.
Sosai.
Abin da ya sa na gaya maka haka, lokacin da Inyamuran nan suka dinga cewa su sai an raba ƙasa nan, yaron nan ya ce wai rana kaza, wai ita ce ranar cikar Biyafara shekara kaza. Ya ce kada wani Ibo ya buɗe kantinsa. Har a Kano da Lagos, Ibo suka ƙi buɗe kantina. Ko ba haka aka yi ba a 2017 cikin June muka fito muka ce to mu mun gaji.
Sosai.
Ba ma son zaman mu tare da su, su tattara su koma yankunsu.
Sosai.
Ba ma son zama da su a Najeriya, a ba su ƙasar su su ƙasar su. Ya suka yi da aka yi wannan abu?
Nan magana ta mutu.
Kuka ma mutane suka dinga yi, Inyamuran nan suka dinga su ya za a ce su bar arewa. Dan me yasa ɗan uwanku yana cewa ai kaza in ba raba ƙasa ba za a yi yaƙi da shi, ba ku yi magana ba? Ya ce kar ku fito, kar ku fito ku buɗe kasuwa, ko ƙi fitowa ku buɗe kasuwa, sannan ku ce a zuba muku ido.
Sosai.
Ba wanda yake buƙatar Najeriya kamar Igbo.
Ƙwarai.
Ɗaya kenan.
Saboda bai da ƙasar zama.
Bai da ƙasar zama. Kuma kasuwancin da yake yana koma garinsa 'yan uwansa kashe shi ma za su yi. Shi kuma Bayarabe da yake taƙamar Obasanjo ya ja gas ya kai sun yi kamfaninnika yanzu a gurinsu. In sun yi kayan ina suke sai da kayan? Ba arewa ake kawo ba, nan ne kasuwar take, nan ne mutum miliyan 100 da wani abu suke zaune a wajen ba?
Sosai.
Ba nan kasuwar take ba?
Sosai.
To shikenan ku raba duk yanzu bankuna da ayyuka da ake kowa duk Yarbawa suka zo suka mamaye mana. Duk bankin da yake arewa ko kamfanin inshora ka shiga mutanen kudu ne a gurin. Yanzu ka ce a raba Najeriya ba can za su koma ba? Suna da capacity da za su ɗauki wannan ma'aikatan su sama musu aiki da suke yi?
Sosai.
Ba su da shi ko?
Sosai.
Kaga mu yaran mu na arewa da suka gama karatu za su aikin yi sun samu aikin yi.
Sosai.
Idan Ibo ya koma da kasuwancinsa ba dole za mu cigaba da kasuwancin mu ba?
Ƙwarai.
Tun kan ai Najeriya muke kasuwanci da North Africa.
Ƙwarai.
Mu ne Morocco, mu ne Tripoli, mu ne Algeria, mu ne haka muke kasuwanci tun kan Bature ya zo. So haka za mu dawo da kasuwancin mu a hannun mutanenmu.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya taimake mu mun kawo ƙarshen harkar shan ƙwaya kenan.
Sosai.
Tunda Inyamuri ya koma garinsa wani zai kawo mana kuma ƙwaya nan yankin mu?
Sosai.
Ba wanda zai kawo mana ƙwaya.
Tabbas.
Man fetur ne sai mu siya daga Nijar.
Shikenan.
Ga namu nan a Bauchi ana haƙo shi da sauransu, sai mu ci gaba da siyan da Bauchi da Nijar ya ishe mu. Ko ba za mu fitar da man ba, mu siya wanda za mu yi amfani da shi. Duk ƙasar da za ta iya ci da kanta abinci, to kaso 50 na matsalar ta ta ƙare. To mu ko za mu iya ci da kanmu abinci sama da kaso 50.
Tabbas.
So da haka muna da abin da za mu yi. To sai manyan mu ba sa gane wannan siyasa. Sai su yi ta bin mutumin kudu suna ba shi haƙuri wai ya ce a raba Najeriya. Duk ran da ca nake akwai ran da Professor Ango ya fito ce ya goyi bayan a raba Najeriya, aka taso da kudu aka yi ma ca dan me zai ce a raba Najeriya?
Ƙwarai.
Su tun da suke faɗa a raba Najeriya ba su yi laifi ba, sai da Ango Abdullahi ya ce a raba, ya yarda a raba.
Eh.
Sai suka ce wai ya za wai ma ba professor ba ne shi, dan me zai fito ce a raba Najeriya? To siyasa ake mana a cikin siyasa. Shi sa muka ce to mu fara yin abin a zamanance mu nuna musu iyakacinsu.
Amma to ganin cewa an janye yajin aikin nan kuma duk da sun ji jiki abinci zai fara zuwa, menene tasirin wannan abu da aka yi, musamman aka yi la'akari da cewa to an koya musu darasi, za a ci gaba da kai kayan abinci ne ana kashe mutanen arewa, ko kuma akwai mataki na gaske na zahiri da yadda ɗan Igbo ke kasuwanci a Kano ba wanda ya tsangwame shi, za ka yi kasuwanci a Aba?
Akwai Akwai shi wannan, duk an yi tsarin da yanzu a fara yin. Da ko ita ƙungiyar dattijan Arewa tana shirye za ta shiga, za ta zauna, za ta gana da shugabannin yankunansu akan wayannan abubuwan da ake wa mutanen Arewa. Kuma na ganin za a je level ɗin da za su san cewar in aka sake bari irin wannan abin ya faru za a yi maganin su suma. Kuma duk ba wani abu ne janyo suke wannan abun, samun gwamnati ne, malalaciyar gwamnati aka samu a ƙasar. Ita gwamnatin tsakiyar malalaciyar gwamnati ce.
Malalaciya ban gane. In ka ce malalaciya wato ba ta son yin abin da jama'a ke so ko kuma ba ta tsaya ta kan ƙafanta ta nuna ita gwamnati ba ce.
Shi ne abin da nake nufi.
Eh.
Ba ta ma san kanta ba. Ba ta ma san kanta cewa ita gwamnati ce da take da iko kaza da iko kaza da iko kaza, ba ta sani ba. In ban da gwamnatin nan ba da gaske take yi ba. An yi wannan abin na End SARS, aka kashe mutane kuna kallo, aka ƙona mutane dukiya akan abin da babu hujja a kansa.
Sosai.
An ce ba a son hukumar 'yan sandan nan, gwamnati ta ce ta soke ta.
Eh.
Amma aka ci gaba aka ƙoƙƙona dukiyar mutane. Kuma gwamnatin tarayyar nan ta san mutanen da suka sa aka yi wannan abubuwan. Ta san su ba ta san su ba. Amma ta ja baki ta shiru. Yanzu da lokacin da aka wannan abu, gwamnatin tarayya ta ce sai an hukunta waɗanda suka yi wannan abun. Da farko abin da gwamnati za ta yi, a je a yi quantify diyyar duk waɗanda aka ƙona dukiya da kadarori da rawuka da aka yi a kowace jiha aka yi. Gwamnati tarayya ce to za a biya diyyar waɗannan mutanen daga kuɗin jihohin nan da aka yi waɗannan ɓarna. Kuɗin jihohin za a yanke daga federal allocation da ake tura musu duk wata, sai a yanke iya adadin wannan ɓarnar da aka yi wa mutane a biya su haƙƙoƙinsu.
Za ka gani ba gwamnan da gobe zai bari a garinsa a tada fitina har sai naɗa hannunsa yana kallo, saboda ya san cewar ƙabilu baƙi ne za su sha wahala a rigimar. Ya naɗa hannunsa ya bari a yi musu ɓarna. Ba wanda zai sake san daga kuɗin jihar za a ɗiba a biya mutane. Amma saboda gwamnatin ba ta da karsashi, ba ta da muruwa, ba ta da ma political will ɗin ma in the first place za ta iya wannan abubuwa. Shi sa kaga kowa yake yin abin da ya ga dama. Tun da ake Najeriya, ka taɓa ganin gwamnatin da ake wa gwamnatin tsakiya cin kashi da wulakanci? Abin da Akeredolu ya yi masa, ya yi wa gwamnatin tarayyar nan kwanan nan, da abin da gwamna Ortom ya yi wa gwamnatin tarayyar nan, akwai wanda zai yi wa Obasanjo ko Yar'adua wannan abu yana shugaban ƙasa? Tsakani da Allah. Akwai wani gwamna da ya isa yi wa Obasanjo wannan abun ko ya wa Umar Yar'adua a Najeriya?
Allah ya sawwaƙa. A gurguje mu koma kan jihar Zamfara. Cikin makon nan shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa a daƙile duk abu 'yan ta'addan da ke faruwa, har ta kai ga ma cewa an haramta zirga-zirgar jirage kan sararin samaniyar jihar Zamfara. Ya kuke kallon wannan yunƙuri, duk da wasu na ganin kamar ya yi abin da ya dace, amma wasu kuma na ganin cewa kamar ihu bayan hari ne? Ya kuke kallon abin?
To, kowa yana da hujjojinsa, da masu cewa ihu bayan harin da masu cewa sai abin da ya kama. Ni maganar da ya faɗa cewar a kai jami'an civil defense kula da makarantunmu gaba ɗaya, abu ne mai kyau idan har za a ba su kulawar da ya kamata a ba su, kuma za a kai su da yawan da za su iya kare makarantun.
Amma 'yan ta'adda da ke jeji fa?
Ai a fara tsare waɗannan tukunna. Wannan 'yan ta'adda suke jeji, na gaya maka, idan ba ka ƙara yawan jami'an tsaron ba, jami'an tsaron ba za su iya tunkarar su ba. Saboda yanzu misali, yanzu ka je cikin Zamfara kawai kana ta yaƙi da su, sai wasu su sirare su dawo Katsina, wasu su sirare su jihar Sokoto, wani zirare Niger. Amma idan yau cewa aka yi operation ne gwamnati take yi Lokaci guda a jiha goma sha kaza da ba ta inda za ka fita, an riga an yi ɗauki hotunan dajin, duk wata hanya da za ta linkin guri kaza guri kaza an san ta kuma an shirya yadda za a yi ta.
a lokaci guda.
Ni approach da na so gwamnatin tarayya ta yi, ta ƙi, shine wannan tsarin da aka fito da shi, wanda su Dr. Sheikh Ahmad Gumi suka fito da shi. Ni na goyi bayan wannan abun 100 bisa 100. Saboda abin da nake faɗi shine, Malam Sani, Boko Haram da take tsakanin Yobe, Maiduguri, Adamawa, kowa ya san yawan 'yan Boko Haram bai kai yawan waɗannan 'yan ta'addan da ake rigima da su a waɗannan jihohin guda wajen 10 ba.
Tabbas.
Amma yau shekarar mu 12 da soja da ɗan sanda da waye da sojan ruwa da sojan sama da sojan iska da sojan komai ake faɗan har yanzu ba a cin musu ba, ba a karya su ba.
Sosai.
To wanda ka san ka buɗe yaƙi yau shekara 12 kai nasararsa ba, ka kuma buɗe sabon yaƙi a jiha 10 irin wannan, ai kamar ba hikima a ciki. Kamar ba hikima. Tunda mu ba sojoji ba ne, amma za ka ji a karin maganar sojoji suna cewa duk janar ɗin da ya san abin da yake yi baya buɗe fagen yaƙi guda biyu a lokaci guda ɗaya. Sai ya gama da ɗaya sai da ɗaya. To yanzu wannan da ya zo ya fi mana tashin hankali, sun fi yawa. Kuma shi wannan faɗa ne wanda za a iya sulhunta shi. Na wannan bandits ɗin na Fulani. Rigima ne tsakanin al'umma guda biyu, makiyaya da manoma. Ainihin fitinar daga nan ta tashi. Fulani suna zargin an musu rashin adalci, an cinye burtali da labi da aka ajiye domin kiwonsu. Sannan aka zo aka kafa 'yan banga ko 'yan sa kai suka dinga zuwa suna kama su in sun shiga gonar mutum, a ƙwace wa mutum dabbobinsa, alƙali ya ci guda biyar, DPO ya ci guda 10, wannan ya ci wannan. Haka aka dinga yi wa dabbobinsu hannuwa suka tashi. Duk report ɗin da za ka je ka duba da aka yi akan me ya hassasa wannan rigima, za ka ga wannan magana a ciki. Cewar an haɗa kai da 'yan sa kai da dagatai da wasu masu unguwanni da hakimai da alƙalai da 'yan sa aka dinga ƙwace dabbobinsu. Mutanen nan ba abin da suka sani, ba abin da suka iya banda kiwon nan. Sai aka zo aka raba su da wannan kiwon nasu kuma aka dinga kashe su ma. Misali, a Birnin Magaji akwai wani babban arɗo da aka kashe shi, tun da aka kashe shi a gurin bai zauna lafiya ba. Anka nan ma abin da ya faru kenan. A tsakiyar kasuwa aka kashe musu wani babban su, suka yi ta kuka Fulani. Tun daga lokacin suka ce su kuma ba za su bar garin ya zauna lafiya ba. So kaga an san usulin wannan rigimar. Tun da an san usulinta, Ga wani malami ya jagoranci abin, sai a ce da shi to shi kenan. In har sun yarda za su fito a yi magana da su, kowace jiha su je su kafa kwamiti da malamai, a shiga a kirawo duk wanda yake cikin abin nan, ku zo, me laifin da aka yi muku? Sun ce an mana kaza, an mana kaza. An zo an ce mu ajiye, an yi alkawari ba cika ba. To shi kenan, ku ajiye makami. Ƙur'ani gashi nan ku yi rantsuwa kun daina. Za a yi compensating naku wanda aka sace wa aka ƙwace wa shanu 100, a bashi saniya 10. Mutanen ƙauyuka da aka ƙona musu garuruwansu su kuma gwamnati ta zo ta gyara musu abin da aka ƙona musu, makarantu a gyara musu, asibitocinsu a gyara musu. Fulanin nan a nemi gurare da za a yi musu mashaya da gurin kiwo, su zauna guri guda, a ce yawon ma su daina yin sa.
Su zauna guri guda.
Wanda suka fito suka ce sun yarda sun ajiye makamin nan, sun ajiye, a ba da watanni, a ce an ba da wata 3 a yi wannan. Meanwhile, gwamnati nan ta zo ta sa a ɗebi mutane a duk garuruwan nan, local governments, local governments ɗin nan. A yi musu training. Kafin su fita daga training, an sa sojojin sama sun ɗauki tasawirar Najeriya gaba ɗaya, waɗannan garuruwan da ake wannan rigima, sun ɗau tasawirar guraren gaba ɗaya. An zauna an yi mapping out yanda za a yi operation ɗin da wata 3 na cika za a faɗa wannan gurin, duk wanda yake ciki, kaga wanda bai yarda ya ajiye makami ba ne, a murƙushe shi.
Idan wa'adi.
Kuma da wayanda suka fito ɗin nan, in aka haɗa kai da su, za su ba da history, za su ba da sirrin yanda ake shigo da makami, yanda ake shigo da abinci, yanda ake shigo da kuɗi, da komai za a sama ta gurinsu.
Bayanai.
A haɗa su a shiga a murƙushe wanda ba su yarda ba. Sai ya fi mana.
Sosai.
Amma yanzu ka zo ka ce kai ba ka yarda ba, wai ba fin ƙarfin gwamnatin gaske ba. To kai da ba su ƙarfin ka ba ka bari suke kashe mu? Ko ba ka shugaban ƙasa ya faɗa ba, wai ba su ƙarfin gwamnati ba. To dama kai Buhari ba su ƙarfin gwamnati ka ba, ka bari suke kashe mu irin wannan? Kaga ai rainin hankali ne wannan magana. Ba dalilin da yasa zai faɗi wannan magana. Ko kwaran da ya zo Zamfara ya ce wai ce daga yau ba za a sake satan mutane ba. Ai wannan kalaman Allah ne kaɗai zai faɗe shi.
Sosai.
Magana ce kawai irin ta Ubangiji ne kaɗai shi ke da ƙudura. Zai ce ya yanke yau, ya yanke kenan. Amma ba kai Buhari daga Daura ba ka ce wai kawai ka yanke daga yau ba. Kuma me ka yi da har zai tabbatar ka ce wai daga ranar ba za a sake ɗaukar mutane ba? To awa 24 aka ɗauki mutane. Awa 48 aka ɗauki mutum 50 yanzu yau.
Allah sauwaƙa.
Wato sun zama confused, ba su ma san ina suka nufa ba, ina za su je, kuma ga kafewa. Duk abin da ya sa kaƙi sun yi, sun ƙi yarda da wannan hanyar sulhu. Saboda mutumin da ya faro sulhun, shi Dr. Ahmed Gumi, mutum ne da yi shuhura wajen fitowa ya gaya shugabanni gaskiya komai ɗacinta. Shi Buhari ya manta lokacin da Gumi yake ƙalubalanta wasu gwamnatocin a baya akan wasu abubuwa, lokacin shi Buhari yana opposition. Da ya zo yana yin nasa kuskuren, sai yake zaton bai kamata Gumi ya ƙalubalance shi, shi ba daidai yake ba. To shi Gumi ko ba haka yake ba. Mutum ne wanda yake aƙili, mai aƙida, mai alƙibla. Duk abin da ka ga ya sa a gaba da tsakaninsa da Allah zai sa a gaban, zai abin sai da yake gani ya kamata ya yi shi. So da haka ya cire wannan abin da yake sawa a zuciyarsa na cewar wai ni ba na ƙaunar wane, saboda haka babu wani abin alheri da zai zo daga gurin wane in ma saurare shi. Ya cire wannan. Gwamnati ta fi ƙarfin ka ce sai da masoyi za ka yi ta kaɗai. Ba za ta yiwu ba. Akwai gurin da maƙiyi ne zai iya gyara ma wani abin, sai ka sa shi sai je sai gyara ma, sai ka rabu da shi sai ku ci gaba.
Masha Allah, masu kallo kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Mun zo zangon ƙarshe na wannan shirin. Za mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci inda idan muka dawo batutuwa kaɗan za mu taɓa mu naɗe tabarman wannan zaure. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na ce, mun dawo zangon ƙarshe na wannan shirin inda za mu tofa kaɗan mu naɗe tabarman zauren. To a gurguje, akwai abin da ake cewa rashin sahihancin manufa.
Haka.
Wannan yanki namu na Arewa, ɗaya daga cikin matsalolin, kamar duk da yadda muka tattauna ka lissafa wasu dama, rashin sahihancin mafita ya ƙara durƙusar da duk abin da aka sani.
Na'am. Na'am.
Shuwagabanni babu sahihanci da ingancin yin abu. Mabiyan babu sahihanci da ingancin yin wannan abubuwa. Ta ina za a tunkari kowa dai ya ji a jiki.
Da mai arzikin da mai mulkin da talakan, kowa yanzu yana ji a jiki da gaske. Ta ina za a haɗa kai a fita daga cikin wannan ƙangin?
To, kullum na faɗi, idan al'umma za su gaya kansu gaskiya, fita daga cikin wannan matsala abu ne mai sauƙi. Abin duk da ya kai mu cikin wannan halakar lalacewar shugabanci ne. Shugabanni sun zama 'yan tamore, waziransu sun zama 'yan fadanci, talakawa sun koma ni ta kaina nake. Wannan abu guda ukun shi sai fama cikin wannan halin da ake ciki. Idan mutane suna so su gyara, shi shugabanci ba a hannun mai mulki yake ba, hannun wanda ake mulka yake. Ƙarfi na shugabanci a hannun wanda ake mulka yake, ba a hannun mai mulki ba. Bari in baka misali mutane su gane me nake nufi. Yanzu lokacin da aka zo aka ce ana zanga-zangar End SARS a Najeriya, a kudancin Najeriya, arewa ba a yi. Kalli yanda gwamnati ta zama abar tausayi a lokacin. Ko ba ta zama abar tausayi ba?
Tabbas.
Da jami'an tsaron da ake da su da za su tabbatar doka da odar, haƙuri suke bin mutane suna ba su.
Sosai.
Duk ran da mutane suka ce ba mu yarda da wannan abin da ake mana ba, abin ya zo ƙarshe. Yanzu yau lokacin da za ka zo yau a ce mutane an je an sace mutane, gaba ɗaya jihohin arewa su fito su ce ba su yarda ba.
Ta ƙare.
Ba su yarda ba da wannan sace mutanen da ake yi. Idan shugaban ƙasa ba zai iya ba, an ba shi uzuri shekara 6 bai iya ba, ya kauce ba mutane wuri. Ya bari mulkin ya ɗauki wanda zai, tunda babu wanda ya tirsasa shi a kan ya zo ya wannan mulkin. Shi ya fito yi ta kai kawo yana cewa shi a ba shi dama sai ya kawo ƙarshen wannan. Cewa ya zai kawo ƙarshen Boko Haram a wata 6. Yau ga ta shekara 6. Ga wannan abubuwan da suka fito sababbi. Babu wanda ya zo ya taso shi daga bacci ya ce masa sai ka zo ka mulki Najeriya. Shi ya ce ya ji ya gani zai iya. Ya ce a ba shi ƙuri'a. Ya ta yawo, ba shi da lafiya ma ya je zai faɗi a riƙe shi a nan gurin, ya je nan a ɗaga hannun mutum ma ya kasa yi. Haka ya ta ya ce sai ya yi shugabanci. Aka baka dama. Ba shi da wani hanzari da zai faɗa wa mutane ko ya gaya wa Allah akan yadda ya bari ake kashe rayukan mutane. Ba shi da hanzari. Maganin wannan al'amari, mutanen ƙasa su fito su tsaya su ce ba su yarda da abin da ake musu ba. Ita ce maganin wannan al'amari.
Ta yaya za su bi wannan? Ta canja ƙuri'a ko kuma?
Za su iya yi da ƙuri'arsu. Yanzu su fito yau gobe mutan ƙasar nan suka fito suka ce ba su yarda da wannan kashe-kashen da ake musu ba. Su ba su yarda ba. Su riƙe tsaye da ƙasar kwana 7 ka gani. Za ka ga yadda gwamnati za ta canja tsari. Za ka ga yadda za ta yi kan mutanen da sauransu. Ai na faɗa maka tun daga farko, na ce maka shimfiɗan nan. Na ce da kai in ka kalli yadda abin ya kai ka san ba da gaske ake yin yaƙin ba. Misali yanzu bari in tambaye ka. Gwamnan bankin Najeriya a cikin watan Nuwamba ɗin nan ne ko Oktoba ne ya ce gwamnatin Najeriya ta kashe tiriliyan 3.5 wajen kawo wai tallafi ga harkoki na tattalin arziki, kasuwanci da sauransu a ƙasar nan. Tiriliyan 3.5, rabin bajet ɗinmu na shekara 3 baya. Ya ce ya baya. Ya san kashe. Yanzu idan ka yi in wannan kuɗin ka ɗauki rabinsa, ka yi investing a kan maganar kurin tsaron ƙasa, za ka ga natija ko ba za ka ga natijarsa ba? Ka ɗauki kaso ka raba shi biyu, ka ce ka ɗau rabi ka kashe a kan harkar tsaron ƙasa.
A kashe da gasken kuma.
Inganta tsaron na gaske ba na wasa ba. Ba kawai ka je ka shiga ɗaki ka kulle, ka zo kawai ka sa hannu akan takarda ka ba mutane kuɗi ba, ka je ka kwanta ka kwanta. A'a, ka tsaya ka gani ina ka an kawo su, eh sai na je na inspecting. Ina bindigogin da aka sababbi, eh ga su. Katan nawa ne na gani ka kana ina shugaban ƙasa ana irin wannan kashewar, wallahi in nake shugaban ƙasa ake wannan abu a ƙasa.
Ana aikin kuma.
Duk inda wata platoon na yaƙi yake, wallahi sai na sami yaro guda ɗaya da na san shi zan iya magana da shi cikin dare ni da shi. Yana gaya mun ga reality na abin da yake faruwa, ga kalan bindigogin da muke amfani da su, harshashi kaza muke riƙewa a kullum. Ga irin abincin da ake ba mu, ga abin da ake bani allowance ɗina. Domin haƙƙi ne na shugaba. Ba wai haƙƙinsa kawai wai ya bayar ya ce a kashe ba, sai ya tabbatar da cewar abin ya je inda yake so ya je.
Sosai.
To amma kawai ana zaune an bar yara ƙanana, an bar musu gwamnati a hannunsu.
Responsibility na shugaba ya ɗauka ya tura wasu ƙananan wasu mutane da ba ma a ganin su, ba a ma san su a cikin gwamnati ba. Su suke faɗa, su suke yadda za su yi. Jami'an tsaron, shugabannin tsaron suna reporting to wanda bai san me harkar tsaro ba. Kuma shi abin da muke tausaya masa shi, idan bai yi nasara wannan abin ba, ya rusa kansa a rayuwarsa. Domin gaba ɗaya a rayuwarsa aikin soja aka san shi da shi. Ya shekara nawa yana aikin soja, ya zama major general na soja, an masa ritaya, yadda aka ba shugaban ƙasa sanin cewar ya san me tsaro zai iya kawo, ya zo ya kasa kawo tsaro, ya bar tsaro ya daɗa taɓarɓare ya lalace. So da kaga ya tabbata cewar kenan aikin soja ma da yake nan bai fahimci aikin da ya ba kenan. In dai har ya kasa kawo ƙarshen wannan al'amarin, to ya tabbata ya faɗi. In jarraba shi a makaranta ya faɗi kenan. So da haka duk abin da zai yi, ya tashi tsaye ƙoƙari ya yaƙi wannan harkar tsaron. Saboda ita ce abin da za a fara tsaye da shi a gurin Allah. Jini da rawukan mutane.
Amma in za mu tubo ta wani ɓangaren mu ce mu yi wa gwamnatin adalci, ba ka ganin kamar wato sabuwar matsala ne ta zo a sururuce, amma rasa ta ina za a yi, ba wai don ba a ƙoƙarin ba?
A'a, ba rasa inda za a yi ba. Ba wani inda aka rasa inda za a yi. Yanzu fa muka yi karatun nan da ni da kai fa. Muka faɗi adadin jami'an tsaron nan. Muka faɗi irin kalar bindigogin da su jami'an tsaron Najeriya suke riƙa da na 'yan tawayen nan. Ɗan tawaye ya je samu bindigogi irin wayancan, gwamnati ta ƙasa guda ta kasa samun bindigogi irin wayannan. Na fahimta, kana fahimta abin da nake gaya maka. Na gaya maka will ne na yanda za a yaƙi abin ba a da shi.
Ba wai don ba yadda za a yi ba.
Kuma duk wani abu da ya zo wannan magana ta hankali shine tsaron ƙasa haƙƙi ne na gwamnati. Mutane namu mu sai dai mu kawo shawara inda aka ce ana neman mutane su zo su ba da volunteer, shine za mu iya fita mu ba da volunteer. Amma zunzurutun abin a hannun mahukunta yake. A hannun mahukunta yake. So da haka shine da shi. Fatanmu Ubangiji Allah ya farkar da shi daga baccin da yake yi. Allah ya nuna masa gaskiya ya ba shi ikon binta. Ya nuna masa ƙarya ya ba shi ikon ƙinta. Ya tsaya wa mutane abin da ya kamata, abin da mutane suka zaɓe shi ya yi musu, da shi da muƙarrabansa. Wannan shine fatan mu gare shi.
Masha Allah. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar namu na yau, duk da baƙin namu mutum guda ne. A Malam Nastura Ashir Sharif na gamayyar ƙungiyoyin Arewa baki ɗaya, wanda kuma reshe ne na ƙungiyar dattijan Arewa. Malam Sharif, muna godiya da wannan dama da ka ba mu.
Masha Allah, na gode ƙwarai Malam Sani, thank you.
Mun taɓo batutuwa masu sosa rai akan harkar tsaro wanda dole a gudu tare a tsira tare, kuma dole Arewa ta haɗa kanta domin ta tsira daga cikin matsalolin da take da shi. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu na yau, ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.